Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da yau, da fatan kuna lafiya, ga cikakkun labaran duniyan. Gawawwaki fiye da 50 ne ba a gano danginsu ba bayan hatsarin jirgin Indiya. Gawawwaki fiye da 50 ne har yanzu ba a gano danginsu ba wata ɗaya bayan mummunan hatsarin jirgin ƙasan da ya hallaka mutane aƙalla 293 a Indiya. Hatsarin ya faru ne a ranar 2 ga watan Yuni a jihar Odisha da ke gabashin ƙasar, lokacin da wani jirgin ƙasa ɗauke da fasinja ya yi karo da wani jirgin dakon kaya da ke tsaye. Mutane sama da 1,000 ne suka jikkata, abin da ya kasance ɗaya daga cikin haɗuran jirgin ƙasa mafi muni da aka taɓa gani a Indiya cikin wannan ƙarni. Tuni dai aka gyara wurin da hatsarin ya auku, har ma an ci gaba da harkoki, amma iyalai da dama sun ce sun kasa gano gawawwakin 'yan uwansu. Ga wani labarin, Najeriya ta ce za ta rage magungunan da ake shigarwa a ƙasar da kashi 20. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta rage shigar da magunguna cikin ƙasar daga kashi 60 zuwa kashi 40 kawai cikin 100 domin bunƙasa harkar sarrafa magunguna a cikin gida. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta musamman kan harkar lafiya, Salma Anas Ibrahim, ta ce ta bayyana hakan a wani taron ƙarawa juna sani da aka shirya domin ƙarfafa dabarun haɗin gwiwa tsakanin Hukumar Lafiya ta Duniya a Abuja. A cewarta, wannan wani ɓangare ne na burin da Shugaba Bola Tinubu ya sanya gaba nufin cike giɓin da ake samu a fannin kula da lafiya na ƙasar. Sauran fannonin da sabuwar gwamnatin za ta fi baiwa fifiko sun haɗa da haɓaka damar samun ayyukan kula da lafiya ga kowa da kowa da shigar da al'umma cikin shirin inshorar lafiya na ƙasa da aƙalla kashi 40 don tabbatar da ganin duk 'yan Najeriya, ciki har da rukunin al'umma masu ƙaramin ƙarfi. Ga wani labarin, an zabga rana mafi tsanani a zafi a tarihi. Yanayin zafi a duniya ya kai wani sabon matsayi a ranar Litinin 3 ga watan Yuni, inda ya cimma maki 17 a ma'aunin Celsius, wanda hakan ke nuna rana mafi zafi a karon farko. Wannan ya karya tarihin bayan ne na maki 16.92 a ma'aunin Celsius da aka samu a watan Agusta shekara ta 2013. Masanan kimiyya sun ce nazarin da aka yi shi ne ƙurewar maki a duk wani ma'aunin da aka taɓa amfani da shi tun a ƙarshen ƙarni na 19. Tsananin zafin ya faru ne sakamakon haɗakar yanayin damunar ruwan sararin ƙasa da ake kira El Nino da fitar da gurɓatacciyar iskar carbon da ake ci gaba da samu. Masu bincike sun yi imanin cewa za a samu ƙarin bayanai a cikin watanni masu zuwa yayin da yanayin El Nino ke ƙara ƙarfi. Tun farkon wannan shekara, masu bincike suna ƙara nuna damuwa game da ƙaruwar yanayin zafi a ƙasan teku. Ga wani labarin, an kama masu zanga-zanga 4,000 a Faransa zuwa yanzu. Ma'aikatar Shari'a ta Faransa ta tabbatar da cewa kusan mutum 4,000 aka kama kan zanga-zanga da fashe-fashen shaguna da aka shafe kwanaki ana yi. Tarzomar ta faru ne bayan kisan da ɗan sanda ya yi wa wani matashi a makon da ya gabata. Kusan 'yan sanda 800 aka jikkata a boren, akwai kuma kusan gine-gine 1,000 da aka kai wa hari ko aka lalata, akasari da tartsatsin wuta. Zanga-zangar ta lafa tun daga ranar Lahadi, amma ranar Talata 'yan sanda a birnin Paris sun tabbatar da kama mota maƙare da kilogiram 300 na kayan wuta. Shugaba Emmanuel Macron ya sanar da daftarin doka da zai taimaka da kuɗaɗe wajen gyaran tituna da gine-gine da motoci da sauran kayayyakin da aka ɓarnatar a zanga-zangar. Ga wani rahoton, sojojin Isra'ila sun fara janye farmaki a kan Falasɗinawa a Jenin. Sojojin Isra'ila sun fara janyewa daga sansanin 'yan gudun hijira na Jenin da ke gaɓar yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye, a cewar majiyoyin tsaro. Wannan ya kawo ƙarshen gagarumin farmakin kwanaki 2 da aka kashe Falasɗinawa 12. An ci gaba da jin ƙarar harbe-harben da fashe-fashe a ɗaukacin Jenin a lokacin da labarin ya bayyana. Jami'an kiwon lafiya sun ce an harbe wani Bafalasɗine, yayin da rahotanni sun ce hare-hare da aka kai ta sama sun jikkata mutum uku.
Tun da farko ƙungiyoyin mayaƙa masu fafutukar ƙwato 'yancin Falasɗinu sun ce harin da aka kai da mota da wuƙa a Isra'ila martani ne a kan farmakin. Mahukuntan Isra'ila sun ce mutane bakwai ne suka jikkata a kan wani titi da ba ya rabuwa da rububin mutane a Tel Aviv, kuma maharin Bafalasɗine ne daga gaɓar Yammacin Kogin Jordan. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce duk waɗanda ke tunanin irin wannan harin zai kawo cikas a yaƙin da muke yi da ta'addanci to ya yi kuskure, ya kuma tabbatar da cewa sojojin Isra'ila suna gab da kammala farmakin da suka kai wa Jenin, amma ya yi gargaɗin cewa wannan ba aiki ba ne ba da za a kammala a cikin kwana ɗaya ba. Da safiyar ranar Litinin ne sojojin Isra'ila suka ƙaddamar da farmaki a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin tare da hare-hare ta sama daga jirgin sama mara matuƙa wadda ta ce ya kai hari a wata matattarar zaratan mayaƙan Jenin Brigades, wadda wata runduna ta ce ta ƙunshi mayaƙa daga ƙungiyoyi daban-daban ciki har da Hamas. Jiragen sama marasa matuƙa sun kuma kai hari tare da ta sama yayin da sojoji suka farwa sansanin inda suka yi ba-ta-kashi da mayaƙan Falasɗinu da ke ciki. Rundunar Sojojin Isra'ila ta ce farmakin ya mai da hankali wajen ƙwato makamai tare da tarwatsa ɓangaren da mayaƙa ke amfani da shi a matsayin maɓuyarsu a cikin sansanin. A wani taron manema labarai da ta kira a birnin Geneva a ranar Talata, mai magana da yawun Ofishin Jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sun damu dangane da girman farmakin da ya ƙunshi hare-hare ta sama da ƙasa. Ta ce ma'aikatar kiwon lafiya ta Falasɗinu ta tabbatar da cewa yara uku, samari biyu masu shekara 17 da wani matashi mai shekara 16 na cikin waɗanda aka kashe, kuma ta yi gargaɗin cewa ababen more rayuwar da aka lalata na nufin cewa galibin sansanin a yanzu babu ruwan sha da wutar lantarki. Ga wani labarin, gwamnatin Kano ta yi binciken ƙwaƙwaf kan faifan Ganduje na dala. Gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta karɓi rahoton ƙwararru masu binciken ƙwaƙwaf game da faifan dala wanda ya nuna tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje na sunkuma dala a aljihunsa, inda ake zargin cewa ya karɓe ta ne a matsayin cin hanci daga 'yan kwangila. Kawo yanzu gwamnatin Kano ba ta yi wa jama'a bayani ba game da sakamakon binciken da ta tattara, inda ta ce tana kan nazartar sakamakon. Gabanin zaɓen shekara ta 2019 ne wani faifan bidiyo da editan jaridar Daily Nigerian Jafar Jafar ya wallafa ya nuna yadda tsohon gwamnan ya karɓi dalolin daga wanda ba a bayyana fuskarsa ba a faifan. Tuni dai gwamnatin Kano ta buɗe binciken da nufin tabbatar da ganin an yi hukunci kan zarge-zargen karɓar cin hancin da aka ce tsohon gwamnan Ganduje ya yi. Dama dai sabuwar gwamnatin Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ta lashe takobin gudanar da bincike game da faifan dalar, yayin da tsohon gwamnan Ganduje ya ce ko a jikinsa bai damu da wannan binciken da aka ƙaddamar a kansa ba. Ga wani labarin, ana ta lugudan wuta a sassan birnin Khartoum. Ana gwabza mummunan faɗa a sassan birnin Khartoum na Sudan a jiya Talata, inda har aka kakkaɓo wani jirgin yaƙin sojojin ƙasar yayin da ake ci gaba da harbe-harben makaman atilari da bindiga mai sarrafa kanta, kamar yadda rahotanni ke cewa. Wani mutum da lamarin ya faru gaban idonsa ya bayyana cewa sun hangi matuƙan jirgin yaƙi da aka kakkaɓo suna durowa daga sararin samaniya riƙe da sojan lema a daidai lokacin da jirgin ya kusan faɗowa ƙasa. Wata majiya ta ce dakarun Rapid Support Forces ne suka harbo jirgin tare da cafke ɗaya daga cikin matuƙansa jim kaɗan da durowarsa ƙasa. Wani labarin kuma, an ba da rahoton fashe-fashen abubuwa a birnin na Khartoum a jiya Litinin a daidai lokacin da sojojin gwamnatin ƙasar ke ta roƙon fararen hula da su ɗauki makamai domin taimaka masu wajen tunkarar dakarun RSF. Sai dai fararen hular sun yi watsi da wannan kira na masu shiga yaƙin, inda suka ce buƙatar su ba ta wuce a kawo ƙarshen faɗan da ake gwabzawa.
Kimanin mutane 3,000 ne suka rasa rayukansu tun lokacin da aka fara yaƙin a ranar 19 ga watan Afrilun da ya gabata, yayin da likitoci ke cewa akwai yiwuwar alƙaluman mamatan su zarce haka. Kazalika akwai mutane miliyan 2.2 da suka rasa muhallinsu a sanadiyyar yaƙin a cikin ƙasar ta Sudan, sannan 6,445 sun fice daga ƙasar.